Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda idan kuma ya tuna irin rayuwar da ta fito ciki, sai ya ji kamar ya zubar mata da ƙwalla. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Uwani ce ta taimaka mata wajen gyara jikinta, sannan ta fito ta ɗauki kuɗi cikin jakan Namra, ya aika mata a siyo mata pad, sai ta bi ta gidan maƙotansu ta karɓo mata bashin pad guda huɗu. Hannun Sadiya mai ja. Naina ta gyara ɗakin sam kamar ba a yi komai ba, sannan ta ɗora mata ruwan wanka masu ɗumi ta kai mata banɗakin. A nan ne Uwani ta bar mata banɗakin don ta yi wanka. Ta ɗan samu ƙarfin jiki lokacin da ta yi wanka, ta saka pad, sannan ta ɗauki zanin da Uwani ta ɗora mata saman ƙofar banɗakin ta ɗaura, ta saka hijab. Ta ɗan ɗauki lokaci zaune a banɗakin sannan ta yunƙura ta fito. Da sauri Uwani ta zo ta riƙe ta suka nufi ɗayan ɗakin da su Maryam suke kwana. Saman katifar ta kwanta, idon tab da hawaye, tausayin kanta take ji, irin ƙaddarar da ta faɗa mata ɗayan bayan ɗaya. Idan ta fita daga wannan sai wannan, ba ta da tabbacin cikin ya zube gaba ɗaya, amma a yadda ta ga tsare-tsaren jini ba ta zaton akwai abin da ya saura a cikinta. Bata bari Uwani ta ga hawayen da suka zubo mata ba har sai da ta fita, sannan ta sa hannu ta shafa cikinta. Tana tunanin dalilin barin gidan Asim saboda cikinta da yanzu babu shi, ko ba ta da madafa, dan ba zai ta zo ta zauna musu a gida ba haka nan kawai. Sai dai har yanzu tana tsoron komawa gurin Abba. To ta ce masa me? Mutumin da ya ce kar ta yi fushi ma, balle kuma ta saki ya shiga tsakaninta da Asim. Ba adali ba ne ba. Ta furta a fili, zuciyar cike da ƙoyan baƙin ciki, tana tunanin irin halaccin da ta yi masa ya yi mata wannan sakamakon. Kai kawai take girgizawa tana tuna yadda ta rabu da komai nata saboda shi, shi kuma a yau ya butulce mata. Dafa ta da Maryam ta ne ta dawo daga cikin duniyar tunanin da take. Ki yi haƙuri, Allah zai baki wani. Kai ta ɗaga mata tana kallon wancan Maryam ɗin ƙanwarta. Haka ne, babu abin da bata faɗa min ba, amma na ƙi yarda, na riƙe ƙaryata ta. Yau gashi na ga komai, dama duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Da kuka ta ƙarasa magana kamar wadda bata cikin hayyacinta. Maryam ta girgiza ta. Namra, lafiya kike kuwa? Da sauri ta ɗaga mata kai tana ƙoƙarin share hawayenta. Lafiya ta ƙalau. To ga Maltina nan ya ce ki sha da madara. Mustapha zai karɓo kuɗi a kai ki asibiti, ta faɗa tana dire mata maganganun Maltina guda biyu da madara. Ba sai an kai ni asibiti ba. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin. Maryam ɗin ta miƙe tsaye ta bar mata ɗakin. Ɗagowa ta yi wurin da Naila take zaune da Uwani da Lamido suke zaune, ta zauna tana faɗin. Ta ce ba sai an kai ta asibiti ba, ta gode, Allah ya saka mana. A'a, ba bar ta haka nan ba. Bari dai Mustapha ya dawo. Ai ta ji sauƙi Lamido, ko ba a kai ta ba. Menene a cikin ta? Menene a cikin ta? Bai nuna ba. Naila ta faɗa. Lamido ya kaɗa kai. Gara dai a je asibitin nan, ba a rasa abin da za su mata ba. Kuɗin za ka ɗauka ka kashe kuma Lamido, kana ganin napep ɗin nan taka ta lalace. An baka ka siyi wani kuma ka samu jari, sai kuma ka ce za ka kashe. Haba, ai kuɗin yayi yawa da ba zan iya kashe su duka a maganin baiwar Allah nan ba. Kuma ko duka za a kashe, ni wallahi zan iya badawa. Kai ko napep ɗin ce zan iya sayarwa don nema yarinyar nan lafiya, wallahi mugun tausayi take bani. Daga Uwani har Naina kallon juna suke da mamaki. Maryam ce ma ta yi ƙoƙarin magana, lallai yaya kana tausayin yarinyar nan. Allah dai ya sa labarin gaskiya ta ba mu, don ka san duniya yanzu ba yadda take. Amma ta miki kama da wacce za ta baki labarin ƙarya? Haba Mairo, ki duba yanayin ta mana. Har yanzu za ta yi magana sai ga Mustapha ya shigo, sai kawai ta sauya magana da amsa masa sallamarsa. Kusa da abokinsa ya zauna yana ba shi labarin yadda suka yi abin. Wallahi akwai layi sosai, kuma na ga rashin lafiya ne yasa shi yasa nace bari na dawo sai na yi amfani da abin da yake aljihuna, in ya so idan aka ciro kuɗin sai na ɗauka, kuma ka san manyan kuɗi ba zai iya zuwa ni kaɗai ba har a biyo ne. Duk da Lamiɗo baya cikin jin dariya, hakan bai hana shi sharawa ba. Wallahi kai dai Mustapha kamar baka yi boko ba. Ko da yake karatun naka iya diploma ya tsaya, amma miliyan 1 in dai 'yan dubu dubu ne ai ba su da wani kuɗi ba ne ba. Ne ta girgiza kai. A nan Alhaji Isa ba 100,000 ya zo da su gida akan haka aka kashe shi ba, balle miliyan 1. Ni tun ranar da Allah ya yi ni ban taɓa ganin 500,000 a idona ba, balle kuma miliyan 1. Mustapha ya amsa. Wallahi fa ai zamani ya riga da ya lalace, shi yasa komai sai an yi ƙafa ƙafa da shi. Allah dai ya shirya mana. Ko bana ma son ana faɗar an fanshi kuɗi har Haka da yawa. Cewar yana tana miƙewa tsaye. Uwani ta ce, ai babu wanda ya sani idan ba Mustapha ba, tunda ba mu faɗa wa kowa ba. Allah dai ya tsare mu. Duk suka amsa da amin, har Maryam da ke ƙoƙarin tashi ita da Uwani suka ba su guri. Bayan sun wuce Mustapha ya kalli Lamiɗo. Wallahi babu wanda ya faɗa min haɗarin nan da ka yi. Ba dan ka kira ni ba. To ai ba wani abin daɗi ba ne balle a riƙa yayatawa. Kuma ba a daɗe da yin abin ba, Allah dai kuma ya tsare. Allah ya ƙara tsarewa, amma dai wannan ɗan sarkin, ko sarki zan ce, Allah bai yi shi da rowa ba. Har miliyan 1 kamar wanda bai san zafin kuɗi ba. Ya za a iya san zafin kuɗi iyayen suna kwashewa kuɗin ƙasa? Yanzu idan aka fita ka biya kuɗin Maltina da madara da na aika aka karɓo mata. Oke, maganar asibitin fa, ta ce ba sai an je ba. Kuma na kamar Naina ba ta son aje, ƙara mu ɗan saurara tukunna. Oke, Allah ya bata lafiya. Amma ƴar uwarku ce ko? Na kamar baƙuwar fuska ce. Shiru ya ɗan yana tunanin faɗa wa abokin nan, sai dai baya jin zai iya ɓoye wa Mustapha komai, kamar yadda Mustapha baya ɓoye masa, kuma ya san idan ma bai faɗa masa ba yanzu zai faɗa masa gaba, ko kuma ƴan gulma su tseganta masa. Hakan ya sa bai ɓoye masa komai daga haɗuwarsu da Namra da kuma labarin da Namra ta ba su. Shi kansa Mustapha ya girgiza kuma ya tausaya wa Namra matuƙa, babu ma abin da ya fi taɓa mishi kamar rabuwa da ta yi da iyayenta. Ai ka ji matsalar mata, suna da ƙaramar ƙwaƙwalwa, don me za ka rabu da uwayenka kan saurayi? Lamiɗo ya numfasa. Ai mutum ba ya iya tsallake ƙaddararsa, sannan kuma mu kanmu maza muna da matsala da yawa, sai ki ga ɗan kuɗin gidansu yarinya ake son ta. Ni ina mamakin irin mazan nan wallahi, haka kawai abin wani ya tsone musu ido. Ni dai Allah bai sa min irin wannan rayuwar ba wallahi. Ai irin ka kaɗan ne Lamiɗo, ni ma a nan idan na ga arziki ba zan ƙi bi ba. Masu arzikin nan suke kawai suke watayawa, ka duba ka ga tun yaushe ka gama digiri ko da bautar ƙasa, amma ya ƙi ga aiki ya gagare ka. Yanzu da kai ɗan wani mai kuɗi ne, da yanzu kana can Abuja kana shanawa kana aiki a wani babban kamfani. Ajiyar zuciya Lamiɗo ya sauke. Mu ma Allah bai manta da mu ba, kuma kaga wannan sana'a napep ɗin da nake ni ta wadatar da ni komai, Allah ya buɗe min wata hanyar kuma. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amma babu wanda ya ƙi kuɗi. Ito yanzu kallo ɗaya za ta yi ma duk mazan talakawan ahali ba haka muke ba, dan ba mu taru muka zama ɗaya ba. Rayuwar ce sai a hankali, Allah ya bata wani nagari ya shirya tsakaninta da iyayenta. Amin amin. Abdul yana tsaye jikin wani upstairs ya hango ta tana wani irin gudu kamar za ta faɗi. Kare ne biye da ita a baya yana mata haushi, da alamar karen take ma gudun. Bata ankara ba da ƙaton ramin da ke gabanta, sai kawai ta faɗa ciki kamar an jefa ta. Daga can cikin ramin ta ɗago wa Abdul hannu tana son ya taimaka ta, sai kuma take shi kuma yayi tsaye yana kallon ta kamar zai je kamar ba zai je ba. Firgice ya farka daga ɗan gajeren baccin da ya kwashe shi a yanzu yanzu. Haki yake sosai yana mai da numfashi, ji yake kamar a zahiri ne abin ya faru. Kyakkyawan askin kansa ya shafa, ya lumshe ido ya buɗe yana kallon agogon ɗakin. Me zai sa ba zan yi mafarkin ta ba bayan na kwanta da ita a raina? Wai me yasa haka ne? Me yasa na zarfafa akan yarinyar nan ne? Gaba ɗaya na haukace a kanta. Ya yunƙura ya tashi ya nufi banɗaki, zuciyarsa na raya masa ba zai iya mafarkin ta haka nan kawai ba. Shi kuma sai yaƙar zuciyarsa yake yana ƙaryata ta. Dan gani yake idan har ya yarda da ita za ta kai shi ta hallaka. Kawai sai faman faɗa yake ma kansa kamar wani taɓaɓɓe. Har yayi wanka ya fito, mafarkin bai daina tsaya masa a rai ba. Hakan ya shirya cikin tufafi na alfarma, wata musulmar shaddar ya saka, har wani maiƙo take tana shining. Da ya motsa sai shaddar ta amsa amo. Shaddar ta karɓe sa sosai, ta zauna a jikinsa kasancewar sky blue ya saka. Shi kansa da ya kalli kansa a madubi sai da ya murmushi. Wayarsa ya ɗauka da kansa ya yi hoto, sannan ya baro gaban madubin bayan ya feshe jikinsa da turare masu mugun tsada da ƙamshi. Already ya saka agogo a hannunsa da zazzafan azurfa. Ya doshi sitting room, mafarkinsa ya faɗo masa a rai. Wani irin faɗuwa gabansa ya har sai da ya rantsa ido ya murƙushe bakinsa. Wai me yasa yarinyar nan ta tsaya min a rai ne? Ko dai akwai wani abun ne? Ya na ga kare yana banta ta faɗa rami. Me wannan yake nufi? Allah ya taimaki Yarima. Ba mu da masaniya akan abin da kake magana akai. Allah ya ja da kwananka. Kallon mamaki ya musu yana juyar da kai, dan shi bai san ya iso sitting room ɗin ba sai yau sai yanzu. Ashe a fili yake magana. Iskar bakinsa ya farzo ya kalli tsadadan agogon hannunsa, ƙarfe 2 saura minti 10 ya gani. Ya san ɗaurin auren ƙarfe 2 ne. Allah ya taimaki Yarima, tuni mai martaba ya kira kana bacci har ya ba da umarnin tashinka. Hannayensa zuba cikin aljihu. Yanzu dole sai an haɗa min rawani. Allah ya taimaki Yarima, haka mai martaba ya ce, har alkyabbar da za a saka maka mun zo da ita. Haka ya zauna. Suka naɗa masa rawanin a kai, ya fito fes sarkin, ba ma ɗan sarki ba. Miƙewa ya tsaye suka saka masa baƙar alkyabba mai ratsa zaiba, sannan suka fidda takalmin alkyabbar suka aje masa ƙasa. A ƙoƙarin na saka takalmin.
Ya kalli Sadauki ya ce, "Idan ka yi mafarkin kare yana bin ka, hakan me yake nufi?" Allah ya taimaki Yarima, maƙiyi ne. Ya ɗan yi shiru na wasu mintuna kafin ya sake furta, "Idan kuma ka faɗa rami fa, sai kuma ka miƙo min hannu kana son kamo ni. Wannan makaru ne, Allah ya ja kwananka. Idan kuma ina miƙa maka hannu, to ina neman taimakon ka ne." Sai Sadaukin ya gama amsa masa dukkan tambayoyinsa sannan ya saka takalmin. Zai soma tafiya Sadauki ya ciro wani turare zai fesa masa. "Allah ya ja kwananka, mai martaba ya ce a fesa maka wannan." "Na saka turare, bana buƙata." "Allah ya taimaki Yarima, wannan ai na gidan sarauta ne, na masarautar Katsina ne, ƙamshinsa ne zai sanar da isowarka. Kuma wannan turaren na gida ne da ake haɗawa tun daga gadon gado." Ba dan ya so ba ya tsaya suka fesa masa turaren sannan suka shiga gaba, wasu kuma a baya, shi kuma sai wata tafiya yake kaɗan kaɗan mai cike da tsantsar ƙasaita da nuna isa, bayan kuma shi hankalinsa na can wani gurin daban. Amira ta san yau zai dawo, amma hakan bai hana ta kewarsa ba. Duk sai ji gidan ya mata girma kamar ita kaɗai ce a ciki. Tana son aika masa da saƙon, tana tuna gargaɗin da ya mata akan ta daina. Bata san hawaye na zubo mata ba har sai da ta ji ɗuminsa a kumatunta. Ɗan murmushi ta yi ta kai hannu ta share hawayen tana magana da kanta. "Idan ma zan yaƙi zuciya a kanka, zan cuci kaina. Ban cancanci komai ba sai kyakkyawan sakamako. Zan iya barin komai a kanka, zan juri haƙurin rasa komai a kanka, amma ba zan iya rasa ka ba. Ni na fi dacewa da kai Abdul, ba zan juri ganin wata ta raɓe ka ba. Ba a halitta maka wata matar aure ba face ni Amira. Wallahi ina son ka Abdul fiye da irin son da uwa take wa ɗanta. Kai mafarki kuma kai kaɗai ne cikar burina. Idan har na rasa ka Abdul, to sai dai kowacce ta rasa ka." Cige bakin ce tana kurɓar kuka da ya zo mata gadan-gadan. Mulmulawa ta yi ta mulmulo saman gado tana jin abu marar daɗi yana ratsa zuciyarta. Hoton da Abdul ya yi da Amal ta fi tsirawa ido tana masa wani kallo kamar wacce bata san shi ba. "Kin yi sa'ar ɗan uwa, ni kuma zan yi sa'ar miji. Ina son ka ko da iyalanka, ina son ka da iyalanka, Abdul." Bata ankaro ba ta ɗauki lokaci tana kuka har sai da ta ji abu na ƙoƙarin rufe mata ido, alamar idon ya kumbura kenan. Muryar Ummi da ta ji nesa ta yi saurin sauka saman gadon ta shiga banɗaki ta wanke fuska ta fito ta nufo falo. A tsaye ta samu Ummi tana rataye da jakarta, mayafinta a hannu. Amal ma a tsaye a bayanta sai kumburi take, ita a dole ga auta. Tunda Amira ta soma sakowa daga sama, Ummi take kallon yanayinta ga kuma kumburin da idon ta yi. Fuskar ta har ta soma yi abinka da farar mace. "Baki da lafiya ne?" "A'a, eh, kaina ne yake ɗan min ciwo." Ummi ma uwa ce, ta fahimci Amira tana cikin damuwa ko da bata fito ta fili ta faɗa mata ba. Hannu ta kai ta shafa kan Amira zuwa wuyanta. "Ki yi haƙuri kin ji? Komai mai wucewa ne kin ji? Rayuwa bata da tabbas haka nan, amma dai ki yi tunani kin ji? Mu za mu fita. Halima da Misha ma sun fita, Fauza ce kawai ta yi bacci." "Ok, to sai kun dawo, me za a girka?" No, ki je kawai ki kwanta. Shukura za ta yi komai. Ki je kawai ki yi ma kanki karatun ta nutsu." Daga Ummi ta fice ma Amal na binta a baya tana waigo Amira da harara don ita har yanzu haushinta take ji. Wai ta maida mata ɗaki kamar nata. Dama can Amal ba son mutane take ba. Magana Ummi ta tsaya mata a rai. Me take nufi da yi ma kanta karatun ta nutsu? Me hakan yake nufi? Jiyawa ta ta nufi sama zuciyarta da tunani kala-kala. Rashida tana kewar ɗanta sosai, wataƙila don kasancewarsa shi kaɗai ne ɗa namiji a gare ta, ko kuma don ita ce silar mutuwarsa. Na rasa abubuwa da dama, na rasa mijina, ɗana, na rasa lafiyata, yanzu kuma ina ƙoƙarin rasa iyayena. Ni kaɗai ce mai aure da nake aikata zina, ba suna nan da yawa ba, me yasa ni bani da sa'a? Miƙewa ta yi tsaye daga saman prayer mat da take ta cire hijab ɗinta ta nufi window. Idan har na bar gidan nan kowa zai tambayi dalili kuma dole wasu su gane abin da yake faruwa. Idan kuma na zauna a nan zan fuskanci tsangwama da takurawa. Me mafita? Hannu ta kai ta riƙe window sannan wannan karan sai ta koma zancen zuci. Hakan yana nufin na rasa aure kenan har abada. Idan kuwa ga ka ne, to ba ni kaɗai zan shiga matsala ba, har Asmi tana ciki, kamar da ni ma ta jefa ni, kuma mijinta ma yana ciki, don asirina ba zai tonu suna su ya rufu ba, bayan su ne silar komai. Idan har na rasa Hilal ba zan rasa Alhaji Bashir ba. Juya ta yi ta da window tana motsa bakinta. Idan kuma har na tona musu asiri, na tona wa kaina. Na matso da mutuwa ta kusa bayan kuma tana sanar da ni. Amma kuma ba zai yarda ya tona kansa asiri ba, don ba zai yarda ya rasa martabarsa da aikinsa ba. Ni kuma ba zan rasa miji ba, kuma hakan ba ƙaramin ƙona zuciyar Hilal da Asmi zai yi ba. Su ma ya kamata su ɗanɗana da zafin da baƙin cikin da nake ciki. Ba zan taɓa ƙosawa ba. Idan kuma har Hilal ya rasa ni, bai cancanci ya sake farin ciki ba. Ya kamata ya ɗanɗana zafin rabuwa da ni. Ya san akwai bambanci tsakanina da ita. Idan har ban more Hilal ba, to babu wanda ya kamata ta more shi. Komawa ta yi saman gado ta zauna ta ɗauki wayar ta soma kiran Tima. Lal. A gidan Hajiyarsa ya zauna har dare sai da kowa ya watse sannan ya shiga sallama da Hajiya ya mata sai da safe.
Wani kallo uku saura ƙwaya ta masa, irin kallon namijin da bai san ciwon kansa ba. Ƙasan kafet ya zauna kansa a ƙasa yana mai nuna tsantsan ladabinsa. Ban yarda ka kwana ɗaki ɗaya da matar nan ba, sai dai ba jahili ba ne, tunda na san babu aure a tsakaninku a yanzu. Ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, amma musulunci ya yarda da zaman idda Hajiya, zan bi duk wani umarni naki, amma dan Allah kar ki gina katanga tsakanina da matana. Wallahi ina son ta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.